الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
رب العالمين.
الله لا إله إلا الله الله يا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أبى القلب إلا أن يكون متيما بالنبي معيما أبيت بليل أنا منشدا لذكر الذي قد غاب بل وما ختم. الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أساجل في الورقة وجيئتي قيام وجبني المظالم مكرما أنزم در وصفي
لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل خاتم مقدما كل الأنبياء منالهم في الأدرات وعزم الله لا إله إلا الله يا الله يا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما. لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله محمد حق قدره ومقداره العظيم.
رسول الله.
نعم. حرف الألف.
نعم. Wato harafi na a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
حرف الألف.
Wato wannan harafi na alif kenan a cikin wannan littafi mai albarka na Maulana Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ba mu shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
أبى القلب إلا أن يكون متيما.
Yake cewa abal qalbu, wato zuciya yaƙi. Su a gurin Larabawa zuciya namiji ne. Yawa yawanci za ga duk abin da yake ɗaya ne a jikinka to za ga namiji ne, abin kuma da yake biyu ne sai ga mace ne. Shi yasa ya ce abal qalbu, bai ce abatu ba. Wato zuciya yaƙi karɓar komai, yaƙi yadda da komai ita zuciyar, sai dai ne illa an ya kuna mutayyama. Wato zuciyar nan sai dai ta zamo mutayyaman a babbautarwa.
حليف غرام بالنبي مهيما.
Kuma ta zamo halifa garamin, ma'abociyar bege na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
مهيما.
Kuma wadda take a bar ɗimautarwa. Kaga a cikin wannan baiti ƙwaya ɗaya, Shehu Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗi matakin soyayya guda uku, wanda yake wato na farko ya ce mutayyaman, zuciya ta ki komai sai dai ta zama a babban duk abin da kake son da sai ka zama bawansa. Ma'ana shi ga baki ɗaya ya zama bawa a cikin hadara Annabi. Shi yasa a can wani baitin yake cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙiƙanin bawan Allah, shine haƙiƙanin bawan Allah, dan shi yake mu'amala da Allah babu wasiɗa. Shine abdu zati, shine wanda yake duk abin da yake fitowa daga zatin Allah To yana kwaranyowa ne na kamalatu na asararu, yana kwaranyowa ne hadara annabi. Dan haka shine abdu zati, duk abin da waninsa kuwa to wannan kamar bawa ne na annabi. Wani ne bawa? Bawa shine wanda kake da tasarrufi a kansa, in ka ga dama ka siyar, in ka ga dama ka bautar, in ka ga dama ka sa shi aiki, haka dai shine bawa. To shi mutum wato manzala sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗin kaun tana cikin damƙasa, kauni gabaki ɗaya tana cikin damƙar annabi. In dai shi sa can wani wajen yake cewa, wato yake cewa wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, ya rasulullahi kai masoyin Allah ne, mulki kuma na Allah ne. To kaka kenan yanzu misali a ce shugaban ƙasa, sai a samu wani shugaban ƙasa yana tsansa, ba wanda yake so kamar wannan. Ai ko ka san wannan aka ce shi yake mulkin ƙasar nan ba za a yi musu ba ko? To Allah shine yake da mulkin sammai da ƙasai, kuma Allah yana son annabi. To ai ko kaga shi yasa ya ce lawu batun ɗaiba wa daru muqamatin, aljanna tasa ce, lahira tasa ce, duniyar tasa ce, komai na annabi ne. Tunda dai Allah shi yake so. Kai mu kenan ka zama bawa a cikin abin da kake so. Allah ya sa mu zama bawa a halar bayi a cikin hadarar annabi. Kuma ya ce halifa garami, shi ma wani mataki ne na soyayya, ka zamo cikin begen abin da kake so.
آمين.
Sannan ya faɗi hayamani muhayyama, shi kuma sanya kai so har ka zama uwa wani haka haka a cikin soyayya, kana cikin wata irin ɗimuwa, ba ka ji ba ka gani ba ka jin komai in ba abin son ka ba. A hakika ko ba abin so in ba annabi ba. Ka san duk wa marusu wal hadil muqaffa mazallatu wa mainun fa kullu madahi fihi mujamma'a. Ka yabi wani abu ba annabi ba, ko ka so wani abu ba annabi ba, wannan ƙarya ne. Ƙarya ne ka so wani abu ba annabi ba, ko kuma ka yabi wani abu ba annabi ba. Duk wanda ka je yana yabon wani ba annabi ba, to wannan yaban ƙarya ne. Sai dai ko a yabi abin da ya danganci annabi, a yabi masoya annabi, ko a yabi musulunci ko alkur'ani, wannan shine gaskiya. Na'am, muje.
أبيت بليل التم سهران منشدا.
Yace abitu ina fa kwana bilaili timmi a dare wanda yake cikakken dare saharana, amma ina farashin bacci, ina marashin bacci.
منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما.
Wato dan me na nake rashin bacci? Munshidan ina mai shiɓa waƙa li zikirin ladhi, saboda ambaton wannan ƙarɗaba wanda ya tsarkaka shine annabi. Bada'an a farko wa mahatama da kuma ƙarshe. Bazalla a farko mai tsarki ne, wato a ƙarshe ma mai tsarki ne, tsatsansa mai tsarki ne. Wato shi sa babu wani tsatso mai tsarki irin tsatsan annabi. Shi yasa yake faɗa cikin hadisin Bukhari, bu'istu min khairu quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni allazi kuntu fihi. Manzo Allah yake cewa an aiko ni a cikin fiyayyun zamanuka na dan adam, karni bayan karni har na fito zamanin da nake ciki. Ma'ana tun daga kan Annabi Adamu zuwa Sayyidina Abdullahi, tun daga kan Hawwa zuwa Sayyidatina Aminatu, duk wanda yake kakan annabi ne yana cikin wannan zirin, to zaɓi ne na Allah, kuma tsarkakakke ne kuma mai tsarki ne. Yasa a wannan tsatsan babu mushriki, a wannan tsatsan babu mushriki, babu datti, aure ne kan aure. Duk wanda ya fito ta tsatsan annabi to tsarkakakke ne. Shi yasa a cikin hadisin Muslim yake cewa inna Allah safa min waladihi min waladi Kinana, inna Allah safa min waladi bani Isma'ila Kinana, wasafa min bani Kinana Quraishan, wasafa min Quraishin bani Hashim, wasafa ni min bani Hashim. Akan wannan hadisi Ibn Hajar yake cewa wannan shi zai nuna ma a iyayen manzon Allah gaba ɗaya babu kafiri, saboda ya bayanin cewa su iyayen manzon Allah zaɓar su ake yi, Allah kuma zai zaɓi kafiri ba, dan shi kafiri na jasa ne kamar yadda ya tabbata cikin Alƙur'ani. Na'am. Iyayensa masu tsarki, iyayensa ma masu tsarki, sallallahu alaihi wasallama.
أساجل فيه الورقة ليلي
Yake cewa usajilul wurka, ina yin gasa da kurciya fihi a cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ليلي
Laili tsayin dare na, ma'ana in dare yayi kamar wanda yake a karkara yadda aka ji kurciya tana ta kuka ba ta tsayawa, haka muke ta yin gasa, tana kukanta ne ma ina ta shiba yaban annabi, ina ta faɗar annabi, haka zan kwana cir.
Wajirati ya ce makotana kuma niyamun duk sun yi bacci, kowa ya yi bacci, amma ni na kasa bacci ina ta ambatan annabi.
نيام وجفني
Yace makyaftai na ido na kuma wato kai ka ce in dararo ne, ko kuma irin guga guga ɗin nan, masakai ɗin nan, magaraman saboda bege ido na kwaran yadda hawaye yake, yana ta zubar da hawaye, ina ta ambatan annabi, ga makotana kuma duk suna bacci.
كالمذانب مغرما.
Na'am.
نعم. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه.
Shehu ya ce ina unazimu durran lafzi, ina tsara lu'u-lu'u na lafazi fi zikir wasfi a cikin ambatan siffar annabi. Ya ce lu'u-lu'u nake tsarawa na lafazi. Ka san shi sa duk masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun yi taka tsantsan. Idan za a faɗi annabi ba kowane lafazi ake raba annabi ba. Hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadara ce ta tsarki, habara ce ta Allah, habara annabi. Allah yana kishin wannan hadarar. To duk abin da za ka raba shi a cikin yabon manzon Allah sai ka tato kyakkyawan lafazi. Shi yasa masu yabo sai sun yi a hankali. Ba kowane lafazi za ka ɗauko kana yabon manzon Allah ka rabawa janabin annabi ba, akwai haɗari. Dan janabi na sayyidina Rasulullahi guri ne wanda Allah in aka taɓa wajen Allah baya musamaha. Allah baya musamaha, Allah baya bari. Ai ka ji abin da Ubangiji ya faɗa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah, kiran annabi ya zama irin kiran shashin ku da shashi. Idan manzon Allah zai kirawo ku, to ba kamar yadda in wani ya kirawo ku ba ne. In kuma ku za ki kirawo shugaba ku kira sunansa, shi ma ba kai yadda za ku kirawo wani ba. Yawa, idan shi ya kira, to ko me ake amsawa ake idan annabi ya kira. Shi yasa ko sallah ake, in manzo Allah ya kira sai a bar sallar sai a tafi, sai a je gurin annabi, kuma in an gama buƙatar da za a yi to kuma sai a dawo, kuma sallah bata ɓace ba, babu abu a da akan ka, babu kabali. Yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id bin Mu'alla ko ba mun cikin Bukhari ba, yana cikin sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiransa bai amsa ba, sai da ya idar sai ya ce ya Rasulullahi kuntu usalli, ai sallah nake yi. Yace sallah baka ji Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ai shi ko shi yasa yadda mai hadari ya faɗa, ko a sallah ko sujjada kake, kana cikin sujjada sai ka ji sunan annabi sai ka dakata sai ka yi jinjina ka ce sallallahu alaihi wasallama. In ma a tsaye kake in ka ji an faɗi sunan annabi sai ka dakata ka ce sabbi hisma rabbikal a'la, za sai ka ji wani ya faɗi sunan annabi to dakata ka ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma ka ci gaba da sallah ka, kuma sallah ka tayi. Wannan sai annabi. In kana ruku'u ka ji an faɗi sunansa sai ka dakata ka ambace shi kai jinjina kuma ka ci gaba da ruku, sallah ta yi. Wannan sai annabi. Idan kuma kai za ka kirawo sunan annabi kai ma sai da ladabi. Ba a faɗi sunan annabi da jin ƙasaita, saboda idan ka ce annabi kowaye kai kayi ƙasa. Falan aku ujassimu ma'anan iz qasattu sanahu, haka Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ni in na faɗa annabi to kuma duk wani abu kuma sai ya tsare a wajena, sai in daina ganin komai. Kuma wa kullu kabirin indahu lasagiru, duk wani babba da za a faɗa sai dai in ba a faɗa annabi ba. Ana faɗar annabi yayi ƙasa. In dai aka faɗa annabi duk wanda to yayi ƙasa. Shi yasa Shehu Yusuf Nabahani Allah saka masa alheri yake cewa dusta qadran fama amma maka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Manzo Allah ka keta wani alƙadari, wani girma wanda babu wata halitta a gabanka, ko mala'ika ko manzo, babu kowa a gabanka, Allah ne kaɗai a gabanka. Wal baraya wara'u, duk abin da ba Allah ba kuma yana bayanka, duk abin da ba Allah ba yana bayan annabi, Allah ne kaɗai a gabansa. Wannan sai annabi. Shi yasa za kira sunan sai cikin tawadu'u, sai rashin cikin ladabi. Shi yasa masu yabo in kuna yabon manzo Allah ba a faɗan annabi ana wasa ana dariya, a'a, nutsuwa ake, nutsuwa ake. Wata ran kai kuka, wata ran kai nishaɗi saboda daɗin sunansa.
Amma cikin ladabi ake, baka ji yadda aka siffanta sabon annabi ba. In suna hadaran manzon Allah ka annama ala ru'usihim dairu, kai ka ce tsuntsu ne a kan suna so su kama shi, shiru suke. Yadda mai ashafa ya kawo a cikin littafin ashafa, in sun zo gurin manzon Allah kasa kasa suke magana, kasa kasa suke magana. Kuma ba ga waɗannan da suka zo gurin manzon Allah suna kiran manzon Allah ta bayan gida, ya Muhammadu ukhruj ilaina, suna daga murya. Allah ya ce ah, sai Allah ya turo ya saukar da ayat innal ladzina yunaduka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. Aka ce musu mahaukata wanda suke kiran manzo Allah ta bayan gida yawancin su, Allah ya ce musu mahaukata. Shi yasa hadaran manzo Allah tana buƙatar ladabi. Yawwa, shi yasa shau ya ce na in na zo yaban manzon Allah lu'ulu'u nake tsarawa na lafazi, ta tula alfazu nake yi, alfazu nake tatuwa. Kaga nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu kafin ya koma ga Allah, in ya ji masu yabo suna yi, har in ya ji wasu kalmomin har magana yake musu, ya ce ba a faɗa, kamar irin a ce angon Aisha, sai ya ce wannan kalma ba ta yi ba. Manzo Allah ya fi ƙarfin a ce masa angon Aisha. Ka ce wani ango kuma ka ga annabi, a'a, sai a ce sirrin Aisha. Ko ya jejjiya irin wannan, to a dinga kiyayewa yan uwa. Na'am.
في ذكر وصفه.
Yace a cikin ambaton siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأحسن بوصف البدر درا منزما.
Yace kai mamakin wato siffanta wannan cikakken wata shine annabi.
درا منزما.
Halin kasancewa yabon wani lu'ulu'u ne wanda yake abin tsarawa. Yabo na ga manzon Allah lu'ulu'u ne wanda yake tsararre abin tsarawa. Yawa, ka san shi Shehu inda ya faɗa yake cewa wa fihi takhassusi, ni a wajen yabon manzon Allah nan ne takhassusi na, a nan na ƙware a iya yaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
محمد مفتاح الفتوحات.
Yace in baka san wanda nake magana a kansa ba, shine kuma sayyidina Muhammadu fa, shine sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
مفتاح الفتوحات.
Wanda yake mabuɗin mabuɗai, alfatihu lima ugulaka kenan, shine ya buɗe samuwa, shine ya buɗe arziki, duk wasu ƙofofin alheri manzala shine mabuɗi, manzala shine mabuɗin dukkan dan alkhairai sallallahu alaihi wasallam. Fatihu kenan. Shi kuma wannan suna nasa Muhammadu, wato suna ne wanda sunan ma ya kasaita, sunan ya girmama. Shi yasa a gurin su magabata idan ka sa wa yaro Muhammadu, in dai kana kiransa Muhammadu to akwai taka tsantsan a cikin wannan yaro. Na farko dai ka zagi wannan yaro, kar ka kirawo sunansa ka tsalla kira ka faɗi Muhammadu ka zagi yaron, a'a ba a yi, ba a yi. Yawwa, sai dai in ka ɗauke ka yi min wani laƙabi, sai a yi min wani laƙabi to na, amma in dai za ka ce Muhammadu to sai a kiyaye. Yawwa, sai a kiyaye, suna ne mai girma da gaske. Na'am.
سيدي.
Shugabana shine mai gidana,
وخاتم سلك الرسل.
kuma shine cikamakin zirin nan na annabawa na ma'aika.
خاتما مقدم.
Halin kasancewarsa hatamu shine cikamakin annabawa, shine cika wato zirin nan na annabawa, muƙaddamin kuma shine abin gabatarwa. Ma'ana shine na ƙarshen annabawa, shine na farko, shine na farkonsu, shine na ƙarshensu. Domin yadda hadisi zo a cikin hadisin Imam Ahmad, wato yake cewa kuntu nabiyan wa Adam bainal ma'i wal bainal ma'ana kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa tini au kama kala, na kasance wato ko kuma bainal ruhi wal jasadi, na zamo annabi tun annaba Adam yana tsakanin ruhi da jiki, ko yana tsakanin ruwa da yumɓu. Ma'ana dai babu Adamu tun lokacin annabi yake annabi. Kuma kaga ai yadda Ibn Abbas ya faɗa akan ayan nan ta cikin Ali Imrana, duk annabin da Allah zai aiko shi sai Ubangiji ya alƙawari da shi cewa in annabi ya zo za ka yi imani da shi, za ka yarda da risalarsa, kuma sannan sai ya yarda da haka sannan za a aiko shi. To da haka shi manzala shi ne farkon annabawa, hatama kuma shi ne ya zuwa ƙarshen su. Yawwa, ta nasaba ta ɓangaren ruhinsa, ta sirrinsa, manzala shi ne farko. Shi da tunda awwal ma khalaqa Allahu nuru sayyidina Muhammad, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabiru, hadisin Wanda Abdurrazzaq San'ani ya fitar da shi a cikin musannaf nasa, shine farkon halittar Allah, manzo Allah, wannan ruhul Muhammadi. Daga wannan haske Allah ya fitar da komai, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
به نال كل الأنبياء مناله.
Kullul anbiya, dukkanin annabawa, nala sun samu duk abin da sun samu manalahum, abin neman su biyi da albarkar annabi. Duk abin mu'jizatu na annabawa duk sun samu ne da annabi, tunda shine rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Yawa rahama manzo Allah shine rahamar Allah, kuma duk abin da ya riske su rahamaniya ce ta Allah. To manzo Allah kuma shine wannan rahama, anna rahmatun muhdatun. Da ka duk abin da suka samu sun samu ne da albarka annabi. Ba annaba ba, kai ma duk abin da ka samu ka samu ne da annabi. Rayuwarka, imaninka da komai, abinci da komai, duk abin da Allah baka, Allah baka ne saboda annabi. Saboda yana faɗa cikin hadisi, wato utitu mafatih hazainal ardi wa ju'ilat fi yadi, duk mabuɗan taskar ƙasa Allah ya bani, ga ta Ubangiji ya sanya mun a hannuna, duk wani mabuɗin taska. Kaga ashe duk arziki yana hannun annabi, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa hadisi da Abu Hurairah ya rubuta wannan hadisin da ya faɗe shi, yake cewa to Quraisha, to gashi kuma kuna ta ɗiban arzikin, ashe duk arzikin annabi ne. Idan musulun Allah ba bai wanda Allah bai ma kamar musulunci, shi ma ka zama musulmi saboda annabi ne. Yanzu malam ya gaya mana nan, kana gefen wuta ne, manzo Allah ya tsamo ku, ya tsamo ka. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Da manzo Allah Allah yake shiryatar da halitta duk saboda annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
به زينة الحضارات.
Yace dukkanin hadaratu an ƙawata su ne da annabi. Duk wata habara da duk wasu maratibu duk an ƙawata su ne da annabi. Aljanna ta yi ado da annabi. Walau lan tazazin fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Da ba dan aljanna da annabi ba, da ba za a yi sha'awar aljanna ba. A to in ba annabi a ciki ina, ai inda annabi yake a nan ake. Saboda akwai annabi a cikin aljanna, shi yasa kowa yake burin aljanna. Baka da muradi ƙarshen ka Allah sa muna cikin aljanna saboda annabi yana nan. To da manzo Allah ta yi ado. Hadara ta annabawa ta yi ado ne da annabi. Hadara ta wulaya, duk wani waliyi idan ka gani adansa annabi. Saboda annabi ake bin sa, saboda annabi ake son sa. Ba dan annabi ba za a so shi ba, ba za a bi shi ba. Duk wani wali da ga ana son sa, ana son sa saboda annabi. Ba haka ba ne? Saboda annabi ne. Ko kai yanzu ka zo mu ga kai ka kare cikin annabi, wallahi za mu bi ka. Ko kai yanzu ka zo, ko waye ka zo, mu ganka, mu ga cewa kai masoyin annabin ne na hakika, ka gani za mu dinga riƙe mata kalma, kuma za mu dinga na ladabi, muna neman albarkarka. Ai abun ba wai babu ta'assubanci a ciki, mu dai muna so mu ga wanda yake son annabi. In dai kana son annabi, ka riƙe annabi, za mu bi ka, za mu so ka. To hadarar wilaya ta yi haske da annabi ne. Yawwa, ma'ana Allah ka mu da annabi, Allah ka ba mu soyayyar annabi. Shi ne ya ce waƙir waƙir, ma'ana ka ji nauyin annabi, ka ga girman annabi.
وكر وأزما.
Shine da tuminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ka ji nauyin manzon Allah. Kar a faɗa annabi a zuciyarka ba a fi zuciyarka ta canja ka kaɗa ba, a ji kama kawai ba a faɗi ko a'a. Ko tafiya kake ka ji an faɗi sayyidina rasulullahi, to a ga zuciyarka ta tsara. Da Shehu yake ce mana a faɗi sunan annabi baka ji wani abu tun da kwakwalwarka ya tsirga ma har ƙasan tafin ƙafarka ba, ya ce to baka cika masoyi ba. Ai kana ji an faɗi sunan annabi kaga ka canja. A ga irin ai mai ashafa ya kawo halin salafu yadda suke an faɗa annabi. Imam Maliku ba an ce wani lokaci ya sa kafarsa da takalmi da kunama a ciki ba, aka dinga yana kanta hadisa nan saboda yana ambatan annabi, amma bai san ma tana ciki ba. Don an zo ana kana ji an faɗa annabi a ga alamun tauƙiri, a ga girmamawa a tare da kai, a ga zuciyarka ta kaɗa.
Amma kar a zo ko magana kuke da mutum yana ce ma dan annabi to yi ƙasa. Sallallahu wa azima wato abduruhu kenan, ka girmama annabi, ka bajjala manzan Allah, ka ga ƙasaitarsa, ka ga girmansa. Wani zubin ka shiga ɗaki ka tuna shi, ka tuna shi, ka kuka. Wani zubin ka tuna shi kai farin ciki, yadda Shehu Yusuf Nabhani yake faɗa. Ya ce in masoya sun doshi Madina, yake cewa idza sara min menene min shiddatu sururi buqa'u, yake cewa wani zubin wala hu tadhaku sanaya, ya ce gare shi ne wani zubin sai ka ga wato wushirya baki yana buɗewa kana farin ciki in ka tuna annabi. A yayin kuma da wutar za ka ci kuma ka ci kuka kuma ya to ka fashi da kuka saboda tsananin soyayya da begen annabi. Salo wanda ya fi ka san annabi fa ya fi ka fa da ko kakkai da wani ya fi ka san annabi, nan ne ba a tawadu. Ka yadda in ma ilimi ne ka yadda wani ya fi ka ko mene, amma san annabi wallahi kakkai yadda wani ya fi ka, wallahi kakkai yadda, nan ba a tawadu. Yawwa, nan ana magana nan zai zo, abba babba ne nan zai zo. Yawwa, kakkai yadda wani ya fi ka soyayyar annabi, ka riƙe soyayyar annabi sosai. Allah ka ban mu da annabi. Na mun zo ƙarshe ko? Saura ɗaya ko?
Rasulun min al-maula.
Rasulun wani babban manzo ne min al-maula, amma fa daga Allah yake. Shine rasulun min Allah kenan, wani babban manzo ne.
Ana da makarantar
Sai zo da na kira amma daga Allah. Wa Adamu lam yakun, tun babu annabi Adamu.
Lam yakun,
Yawwa, tun babu annabi Adamu Yawwa, yake annabi.
zai kira.
Waya buƙa rasulun, kuma yana wanzuwa yana halin kasancewarsa manzo da'iman titar wa mu'azzama, kuma gashi kuma abin girmamawa. Allah yana girmama shi. Ololo girma kenan, Allah ma ban girma yake masa. Allah rabbul izzati jinjina wa annabi yake. In ka duba alqur'ani gabaki ɗaya ba abin da ba za ka ji irin girmama shi da Ubangiji za ka je na yi. Sunansa ma Allah baya kiransa da sunansa alami, sai dai dinga kiransa da sunan martaba, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Haka za ka ji Allah yana kiran annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina
Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.